Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 30 ga watan Satumban shekara ta 2023. Har ila yau dai muna ci gaba da miƙa gaisuwar ta'aziyyar mu zuwa ga al'ummar jamhuriyar Nijar gaba ɗaya baki ɗayanta ta hanyar cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon abubuwan da suke nan suna faruwa na rashe-rashen 'yan uwanmu, danginmu, jami'an tsaro da muke nan muna ta yi sakamakon har-haren ta'addanci da maƙiya ƙasa suke nan suna kawo ma wannan ƙasa tamu mai albarka. To ko ba ga al'amarin da ya faru a yankin Kandaji wanda muka yi asarar 22 daga cikin jami'an tsaronmu, wasu kuma da dama suka ji rauni, wasu suka ɓata, muka yi asarar kayayyakin aikinmu. To yanzu kuma an sake ma wasu jami'an tsaronmu kwanton ɓauna a wani wuri da ake ce ma Ibalgan da ke da nisan kilomita 4 da wani gari da ake ce ma Eza daga ɓangaren arewa, babu nisa da iyakarmu da ƙasar Mali. To a gaskiya wannan al'amari abin a hito a maganta ne, abin a jajanta ne, abin kuma a aza bisa kwaikwai a yi nazari akan wannan al'amari, wanda gaskiya watanni 8 da suka wuce mun fara samun sa'ida da daidaituwar al'amura sakamakon raguwa da har-haren ta'addanci suka yi a cikin wannan ƙasa tamu. An yi wani lokaci wanda idan 'yan ta'addan ma suka zo su kawo hari ba su samun galaba. Jami'an tsaronmu suna kimtse, suna daidaice, suna cikin shiri, Allah saka musu da alheri, tsaye sake filayen daga daban-daban inda ake gudanar da Operation Saki, Operation Niyya, Operation Farautar Bushiya, Operation Almahaou, ga sunan operation dai iri-iri na kare mutuncin ƙasarmu da kuma iyaucinta. To menene ake gani yana faruwa yanzu? Menene ja mana wannan koma baya? Tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, wato aka yi mana abin da ake ce ma raba makaho da majayi ko kuma saki na dafe. Saboda ƙwarorin wasu sojoji da suke neman su biya buƙatarsu ba buƙata ta ƙasa ba, suka maida mana hannun agogo baya ta hanyar yunƙurin karya lagon demokaradiyya ana zama na lahiya. To dalilan haka da yawa daga cikin jami'anmu masu albarka aka ɗauke su daga wuraren da suke, aka maido su cikin wannan birni na Yamai da niyyar su kare su waɗannan janarori da suke kiran kansu Majalisar Ceton Ƙasa. To lokaci ya yi na 'yan Nijar gaba ɗaya baki ɗayanmu mu zamna mu karatun ta natsu, mu gaya ma junanmu gaskiya, mu yarda cewa ga Allah muka hito gare shi za mu komawa, mu yarda cewa ba mu da wata ƙasa in ba wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ba. Son zuciya yana ɓata zuciya, kuma duk wanda ya aikata abin da yake so sai ya yi da na sani. To shi ne abin da muke gani nan yana faruwa. Shin ci gaba da rungume hannuwa za mu yi jama'a muna ji muna gani muna kuma saurare? Jami'an tsaron gaba ɗiyanmu ne, ƙannenmu ne, yannanmu ne, uwayenmu ne, kakanninmu ne, ba daga wata ƙasa suka zo ba. Shin muna ji muna gani wannan al'amari na asha yana faruwa? Wallahi muna jin ciwo. Ƙasa kamar ta jamhuriyar Nijar wadda ake mata taken cewa tsibirin zaman lahiya ne, bai kamata a ce irin waɗannan abubuwan asha suna faruwa a cikinta ba. A ce cikin wata 2 ƙasa duk tafi taɓartaye ta lalace, mutanen da ke kiran kansu janar-janar na soji suna cikin garin Yamai suna kwance cikin ofishin ministoci daban-daban, wasu a fadar shugaban ƙasa suna shan kilmatizar, sun kwashe jami'an da ya kamata su ba ƙasa tsaro sun maido su cikin wannan birni na Yamai, wai don saboda sun tabbata da babu ko wata shakka abin da suka yi ba su aikata daidai ba.
Sun yi imani cikin ƙwallo kansu, girman kai ne kawai da son kai ya hana su su hito su ga ma 'yan Nijar gaskiya. Sun yi imanin cewa ba makawa ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO sai ta logaye su. To marmakin ku zo ku kwaso jami'an tsaro, ku bar Nijar zindir can wurare daban-daban, mu ji bidim nan, mu ji birim nan, ana kashe jami'anmu. Shin wannan abu daidai ne? 'Yan Nijar, ya kamata mu harka daga dogon barcin da muke yi. Babu wani ceton ƙasar da ya shi mu gaya ma juna gaskiya. Shi wanga mai yin alo-alo kullum communiqué numéro kaza, matukin jirgi ne fa. Amma kaga ya yi kwancin shi cikin ofishin minista yana shan sanyi. To wan maka tukin jirgi yanzu inda kana can bisa jirginka, saboda Allah da Annabi, ga yadda ka ƙware ka gwanance, da yanzu ana kama da kwarmaki a ce an sha. Kai Salihu Modi, général de corps d'armée ne. Shin saboda Allah da Annabi ba abin baya ce muku komi a ce jami'an tsaronmu sun kwaɗi a gaban 'yan ta'adda? Wasu kun maida su gwamnonin jihohi, wasu kun maida su préfet-préfet. Shin wan maku gwamnan jiha, wan muku préfet, wa wuyi tsaron ƙasa? Saboda Allah kun kwammace kun zaɓi zaman cikin biro da ku hita ku ta yi daji gaba ɗaya baki ɗayanku ku kare ƙasanmu. Kai General Tchiani, ka zo ka ce kai shugaban majalisar ceton ƙasa ne. Yau kwanan ka 60 cikin ɗaki liƙe. Shin saboda Allah kai abin ga baya ce maka komi? Wanga hali da ake yi ma Nijar da 'yan Nijar. Saboda Allah Tchiani, wanga abu baya ce maka komi fi sabilillahi? Mun ji ka zana sunayen zarumai na Nijar iri-iri waɗanda mazajen fama na dauri. To baka koyi da su Tchiani, ka hito ka ɗauki bindiga ka tai saman kilin daga, ka shiga gaba abu bayanka. Sa'an nan aka san kai shugaban majalisar ceton ƙasa ne. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, shi da akwara kulla ba soji ba. Babu inda bai sa ƙafa shi ba da aka taɓa 'yan jamhuriyar Nijar. Babu irin salo da dabarun da bai kawo ba. Nan ya wadata jami'an tsaro da kayan aiki kuma ya je ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kai ma ka hito ka tai ka iske jami'an tsaro wurare daban-daban, barukokin sojoji. Ka ƙara musu, kai abin da ake cewa da kwaran shi, kai galvanizan su. To Tchiani, kayan da baka iya ɗoka ka aje su. Yau dai ta bayyana ga hili Nijar ta muku banga-banga, ba ku iyawa. Kenan dan Allah tun bata kai mu ga lalacewa ba, lokaci yayi ku miƙa ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ragamar jagorancin ƙasar shi, ku koma wa ku barikin sojoji. Abin nan da ya saba wadata ku da shi na kayan aiki, ƙasar ga duka ta mace. Ba abin kumya ba ne. Hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. Wallahi ba ku iyawa. Kowa ya san ba ku zo ceton ƙasar gaba. Wata 2 amma duk kun ruguza ta, kun lalata ta. Yau shinkafa ta hi ƙarhin talaka, hatsi ya hi ƙarhin talaka, masara ta hi ƙarhin talaka. Jama'a, fi sabilillahi an kai matsayin da da kuɗinka ma sai da rabanka. Kenan ya kamata a ga mu juna gaskiya. Kai General Tumba, ka zo ka shige, kana can ba ruwanka. Kai fa shugaban opération Almahauna fa, force spéciale. Ka ji fa abin da aka yi mu force spéciale. Saboda Allah General Tumba, fi sabilillahi, Nijar fa ta muku wando, ta muku riga fa. Abin da kuka zama fa dalilin Nijar na fa. Ba daga wata ƙasa fa kuka zo ba, fi sabilillahi. Mu ga mu juna gaskiya. Kenan da ku koma muna ciccire juna, da mutum ya yi magana ku ce wanga ba ɗan son Nijar ba ne, a kamo shi, a koruwa ne, a koruwance, an yi ma Nijar kwamfulo. Yo, akwai waɗanda suka yi ma Nijar kwamfulo kamar ku? Tunda kun zo kun shige cikin Yamai, kun shige cikin birrika ana kashe mana ɗiya. Fi sabilillahi. Ga Allah muka hito, ga Allah za mu. Kenan ya kamata in kuka san kai kun ma sani dai ba ku iyawa. Kun ma sani ba ku iyawa. Fi sabilillahi kun cika mu da alo alo, ya isa haka nan, communiqué numéro kaza kullum kun tai Majalisar Ɗinkin Duniya an koro ku, ba ku iya zuwa wata ƙasa, kowa ya ce bai yarda da ku ba. Burkina Faso da Mali da suka yi muku ƙarya, yau Mali ta tagayyara, ta taɓarɓare, Burkina Faso a barzance. Dan Allah dan Annabi, ga ku ɓartaya mana Nijar, ko yanzu kun ragaita mu, ko yanzu kun maida mu shekara 20 baya. Ku diba yadda Nijar ta kamo hanya, yadda Nijar ta zama abin bege, abin sha'awa ga kowa. Kowa na zawa yau a ce Nijar an ta koma abin kyama, sai dai hita akai, kowa ya kwashe abokanan hulɗa, kowa ya liƙe, an sa mana takunkumi, an sa mana komi, kuma shi kenan wai ku kun yi tsayin gwaman shaki ba ku ja da baya. Kuma yanzu gashi diba ga har-haren ta'addanci, ga tsadar rayuwa, ga takunkumi, ga rashin kuɗi. Gashi mutane ba su yarda da abin da kuka yi ba.
Kuɗi ne kuke zuwa kuna ba mutane, kuna hiddo su akan ƙarya, kun raba kanun 'yan Nijar, kun kasa su kashi-kashi. Shin dan Allah wanga abu duk ina za ku shiga da wanga abu? Me za ku gai gaban Allah gobe? Me za ku gai gaban tarihi wanga zalunci da kuka yi ma Nijar? Fi sabilillahi. Ku diba ku gani yara waɗanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya tattaro su, saboda ya gano cewa yaran nan wasu jahilci ne sa su ta'addanci, wasu rashin aikin yi ne, wasu ba su san inda za su kama ba, yaudarar su ne akai. Wanda ake ce ma refanti, ana maido su, ana jawo su, ana waye musu kai, ana musuluntar da su, ana daidaita su, ana saita su, ana koya musu sana'o'i. Yanzu kai cani ka sake su, amma yanzu ku kun zo duk wani system na samar da zaman lahiya da kwanci hankali kun wargaje shi. Kudi ba ni bangu yadda aka zo matasanmu na ƙabilu daban-daban aka daidaita su, aka saita su, marmakin su koma suna faɗa tsakankanin su. Yau aka fara daidaita su, su ma ke tsare garuruwansu. Aka hiddo wani tsari waɗanda aka gani suna da hankali, suna da tunani, gwamnati ta yi bincike a kansu, aka zo aka fara sa su cikin harkar jami'an tsaro, aka daidaita su. Yau kuka zo kuka ce wannan abu duk ba daidai ne ba, kuka wargaza shi, kuka lalata shi. Da wannan za mu liƙe shirin, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.